Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Da farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta fara gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a yau Asabar. Ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha sun janye yajin aikin da suke tsaka a cikinsa. Wasu 'yan bindiga a jihar Kaduna sun kai hari ƙauyen Jere a jihar. Mutane 31 ne suka rasa rayukansu a yayin bikin raba kayan tallafi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Asabar 27 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Mayun shekara ta 2022 miladiyya. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta fara gudanar da zaɓen fidda gwani da zai tsaya takarar shugabancin ƙasa a yayin zaɓen shekarar 2023. 'Yan takara daban-daban ne suka nuna sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙasar, daga ciki akwai gwamnonin ƙasar. Haka kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar na ɗaya daga cikin mutanen da ke zawarcin kujerar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. An fara gudanar da zaɓen ne a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Tuni hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya ta aike da jami'anta wajen da ake gudanar da zaɓen, kuma ake zargi an samu wasu kuɗaɗe da ake rabawa masu yin zaɓe. Tun a baya ake sa ran gudanar da zaɓen fidda gwani a jam'iyyar PDP, sai daga bisani hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da ƙara wa'adin zaɓen fidda gwani na 'yan takara na jam'iyyun siyasa. Ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha ta tarayya ta yi kira ga malaman makarantun da su janye daga yajin aikin da suka tsunduma. Mai magana da yawun ƙungiyar Abdullahi Yahaya shi ne ya shaida janye yajin aikin da suke ciki, inda ya ce yajin aikin nasu zai ƙare ne a ranar 29 ga watan Mayu da muke ciki. Kakakin ya bayyana wa 'yan ƙungiyar cewa su koma makarantu a ranar 30 ga watan Mayu don ci gaba da ayyukansu. Abdullahi Yahaya ya ƙara da cewa suna kyautata zaton gwamnatin tarayya za ta ƙarasa biya musu sauran buƙatunsu. Makarantun kimiyya da fasaha sun tsunduma yajin aiki ne sakamakon wasu buƙatu guda shida da ƙungiyar take so gwamnatin tarayya ta biya musu. Daga cikin buƙatun da malaman suke nema, gwamnatin ta biya musu guda ɗaya, inda suke sa ran gwamnatin a nan gaba za ta ƙarasa biya musu sauran buƙatun. ASUP ta yi kira ga malaman ne da su koma bakin aikinsu a ranar Litinin mai zuwa. Sannan su ma ɗaliban makarantun an buƙaci da su koma makarantunsu domin ci gaba da ɗaukar darasi. ASUP ta shiga yajin aiki ne a ranar 16 ga watan Mayun da muke ciki, wanda ta kira yajin aiki na gargaɗi na tsawon makonni 2 domin gwamnati ta cika musu buƙatunsu. Wasu mahara a jihar Kaduna sun hallaka wani ango sannan suka yi garkuwa da amarya. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Jere na cikin ƙaramar hukumar Kagarko a jihar a daren jiya Juma'a. Wasu da lamarin ya faru a kan idonsu sun shaidawa manema labarai cewa 'yan bindigar sun shiga garin ne a kan babura wanda yawansu ya kai 50. Mutanen sun ƙara da cewa 'yan bindigar sun kusan shafe tsawon awanni 3 a cikin garin suna aikata ta'addanci. Daga cikin waɗanda maharan suka yi garkuwa da su ciki har da matar tsohon kwamishinan yaƙi da talauci na jihar Abdulrahman Ibrahim Jere da 'yarta da take goyo da kuma wasu mutane biyu. Wani mazaunin garin ya shaidawa manema labarai cewa 'yan bindigan sun hallaka angon ne a lokacin da suka kutsa kai gidan angon da nufin tafiya da amaryar. Bayan ya ƙi, angon da ya Shine abin da ya sa suka hallaka shi. Mazauna garin sun bayyana cewa a lokacin da lamarin ya faru sun shaidawa jami'an tsaro, amma ba su je yankin ba sai bayan faruwar lamarin. Sannan jami'an tsaron suka isa yankin. Zuwan jami'an tsaron ke da wuya suka bi bayan 'yan bindigan, sannan suka bayyana dawo, sannan bayan sun dawo suka shaidawa mazauna yankin sun samu nasarar kashe mutane biyu daga cikin 'yan bindigan. Harin wanda ya harzuƙa mazauna garin har suka bayyana cewa za su rubuta wasiƙa a hukumance wadda ta shafi jami'an tsaro a yankin bisa rashin ɗaukar mataki akan 'yan bindigan. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Muhammad Jalige bai ce komai ba game da faruwar lamarin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyin ko kuma wasu labarai da suke faru a yankunan ku a takan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Tsohon hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan kafafen sada zumunta Bashir Ahmad ya faɗi a zaɓen fidda gwani wanda ya tsaya takarar ɗan majalisar wakilai a cikin jam'iyyar APC. Bashir Ahmad, wanda ya kasance hadimin Buhari, ya nemi wakilcin ƙananan hukumomin Ajingi, Albasu da kuma Gaya. Bayan faɗar sakamakon ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen. Bashir Ahmad ya yi watsi da sakamakon ne bisa rikice-rikicen da yake faruwa a cikin jam'iyyar ta APC, wanda hakan ya sanya shi yin watsi da sakamakon. Tsohon hadimin ya ƙara da cewa a lokacin da aka gudanar da zaɓen mafi yawan delegat ba a bar su sun shiga gurin zaɓen ba domin su kaɗa ƙuri'a. BBC ta rawaito cewa Bashir ya ce a lokacin da ya isa gurin zaɓen a matsayin ɗan takara ba a bar shi ya shiga gurin zaɓen ya jefa ƙuri'a ba, wanda kuma hakan ne ya sanya tsohon hadimin ya ƙi amincewa da zaɓen a lokacin da aka faɗi sakamakon. Bayan kammala gudanar da zaɓen, an sanar da Abdullahi Muhammad Gaya a matsayin wanda ya samu nasarar zaɓen kuma shi ne ɗan majalisar tarayya a halin yanzu. Aƙalla mutane 31 ne suka rasa rayukansu a garin turmutsetseniyar rabon kayan abinci da wata coci ta yi a garin Fatakwal a safiyar yau Asabar.
Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ita ce ta bayyana adadin mutanen da suka rasa rayukansu. Cocin ta shirya taron ne da nufin bayar da tallafin kayan abinci ga marasa ƙarfi domin taimaka musu. Baya ga rabon kayan abincin, cocin ta bayyana cewa za ta raba wasu kyautuka ga marasa ƙarfi. Taron da cocin ta shirya ya kasance shine karo na huɗu domin taimakawa marasa ƙarfin. Wani wanda lamarin ya faru a kan idonsa ya bayyana cewa tun bayan da cocin ta sanar da ranar da za ta gudanar da taron, mutane suka fara zuwa. Ya ƙara da cewa mutanen sun fara zuwa gurin ne tun a jiya Juma'a, yayin da wasu kuma suka iso a gurin da safiyar yau Asabar. A yayin taron an shirya wasannin motsa jiki, kuma a lokacin da za a fara wasan suka buɗe wata ƙaramar ƙofa, wadda hakan ya janyo turmutsetseniyar har ta kai ga lamarin ya faru. Daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su ciki har da mata da ƙananan yara. Wata babbar kotu a jihar Abia ta soke zaɓen Chief Ekene Emenike a matsayin ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC wanda aka gudanar a ranar Alhamis. Wani mai suna Chief Chinedu Enewole da wasu mutane guda biyu ne suka shigar da ƙarar gaban kotun. Kotun ta bayyana cewa tunda an dakatar da Emenike a matsayin ɗan takarar jam'iyyar, ba shi da hurumin da zai shiga zaɓen. Sannan kotun ta bayyana cewa yin hakan ya saɓawa kundin tsarin jam'iyyar. Sai dai mai magana da yawun jam'iyyar na jihar ya musanta cewa an soke zaɓen. Kakakin ya ce babu wata kotu da ta bayyana soke zaɓen da aka gudanar. Ya ƙara cewa 'yan adawa ne suka faɗin an soke zaɓen fidda gwanin, wanda ya sanya suke ambaton hakan. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai uwa abokiyar aiki Masauda Abdullahi, ni Khadija Ahmad nake cewa mu kwana lafiya.